Kankantan ɗanka, ka dinga nuna mishi Allah. In yayi abu, ka ce mishi ka ji tsoron Allah. Ka yi ƙoƙari ya saba da jin ka ji tsoron Allah. Kar ka ce don shekaransa 2 ne bara a ce mai ji tsoron Allah ba. Tarbiyya ce. Duk lokacin da ya yi wani abu ba daidai ba, gaya mishi ya ji, wane ka ji tsoron Allah, wane akwai tashin alkiyama. Kar ka dinga cewa bai ganewa. Kai yanzu za ka iya tuna wani abu da ya faru da kai kana aji 3 a firamare. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam fa bai wuce shekara 7 ko shekara 9 ba ya yi mafarki ya gaya wa babansa. Sai can bayan shekara 40 haɗuwansa da baban ya ce haza ta'awilu ru'uyaya min qablu. Ya ce baba, kaga fassarar mafarki na. Tun yana ɗan yaro ana ce mai ya bunayya, baban ya gaya mishi fassarar mafarkin. Ya riƙe ko bai riƙe ba? Ya riƙe. Ka dinga gaya ma ɗanka, ya bunayya aqimi sala, ka tsayi da sallah, wa'mur bil ma'ruf wanha anil munkar wasbir ala ma asabak, ka zan mai haƙuri da juriya. Inna zalika min azmi al umur. Wala tusair kaddaka linnas, kar ka dinga daga kai wa mutane kana musu kallon banza. Wala tamshi fil ardi marha, kar ka dinga tafiya a bayan ƙasa da takama. Wannan maganar da yake gaya wa ɗan, yana ganewa ko bai ganewa? Me yasa kar a yi tafiya da takama? Inna Allaha la yuhibbu kulla muktalin fakur, saboda Allah bai son mai takama. Wa qasir fi mashika, in za ka yi tafiya ka dinga yi a natse. Waghdud min sautika, ka dinga rintse sautinka, kar ka dinga daga murya. Inna ankaral aswati la sautul hamir, daga murya hali ne na jaki. To ɗan da ya tashi ya samu ubansa yana ihu an ci ƙwallo, yanzu ya isa ya gaya ma ɗan kar ka dinga ɗaga muryanka? Tarbiyya, musulunci ya zo da tsari. Ƙur'ani da sunna sun karantas da mu